Mai tambaya ta farko take cewa, "Assalamu alaikum, ina miƙa godiya zuwa ga malam, Allah ya saka da alkhairi. Mata ne mijinta ya rasu, sai yayan mijinta da ke ƙauye ya ce yana bin mijinta da ya rasu 20,000 ba tare da wani hujja ba. Shin wani mataki ya kamata na ɗauka?"
Matakin da ya kamata ta ɗauka, kada sake a bashi kuɗin marayu. Ba gaskiya ba ne. Shari'a ne da za mu bi. Ina ganin ayan bashi a Qur'ani ba ayan da ya kai ta tsawo. Can ƙarshen Bakara, wa iza tadayantum bidainin faktubu. To tunda babu shaida rubuce, babu komai, kada ta yadda ta bashi kuɗin marayu. Domin duk mai cirin wannan kuɗin akwai matsala, bai sani ba ne. Innal ladzina ya'kuluna amwal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Don kawai kada ta bashi, sai an samu shaida.
Mai tambaya ta gaba take cewa, "Assalamu alaikum malam, muna murna da ganin ka, Allah ya ba da ladan zuwa. Malam, ga tambaya ta, ina tare da mijina ne shekara 6 zuwa 7, babu hakkin aure tare da ni da shi. Sai iyayena suka ce in jure in yi haƙuri in zauna saboda yarana. Yanzu kuma kwanan nan sai ya sake ni saki ɗaya, ya kuma ce bai so a yi sulhu saboda wai bai kore ni ba, in zauna saboda yarana. Shin malam, hakan ya yi daidai?"
To laihinta ne, bayan da za a yi, shari'a ta ba da wata 4 ne. Lillazina yuluna min nisa'ihim arba'ata ashhur. Ba Qur'ani ba ya ce mace in dai miji bai kusantar ta, shari'a ta ba ta wata 4 ne. In ya wuce wata 4 ba aure ne. Don haka tun da yayi wata 4 shiru, wata 6, wata 7, kada ta bari a cika shekara ta kai ga magabata. Idan ta kai wurin magabata, in zai zauna da ita ya zauna, idan ba zai zauna ba ya ba takarda. Don haka shekara 6 da ta yi, iyayenta sun ci amanan ta wallahi. Wata 4 ne. Ina fata an fahimta. Da haka ni na ba da shawara, tun da ya ce ta kwashe, tana iya barin gidan, ba dole sai ta, domin in ta zauna gidan akwai walakanci. In ta zauna don ɗiyanta, ya aure za ta yi, ko ba kai ki ba? To ta yi hankuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal anbiya ashaddu bala'an ko idza ahabba Allahu alqawma ibtalahum. Annabawa sun fi kowa shiga fitina da jaraba. Idan Allah yana son mutum yakan jarabe shi. To an jarabe ta, ta yi hankuri, an jarabe ta, amma ta je ta yi aure. Amma batun shekara 6, wallahi ta cuci kanta. Wata 4 ne Allah ya ba da. Ina fata an fahimta. Ta kuma yahe ma iyayenta, ta yahe ma mijinta, ya hankuri, ta koma zuwa ga Allah. In ta cika yadda Allah zai iya bata wanda ya fi shi, insha Allah.
Kamin a ci gaba malam, wai yanzu da ya ce shi ya sake ta ba zamantakewa aure, amma ta zauna domin 'ya'yanta, shi bai kore ta ba, wannan ma ba kyautatawa ba ne ya mata?
Kyautatawa ne, amma da zalunci.
Na.
Ai bata wuce aure ba, tunda bata kai shekara 55 ba, ko ta kai 55? To yanzu in ta zuwa don zaman ɗiyanta za ta shiga uku. Idan ta kai shekara 1 zaune, za a fara zargin ta a ce mazinaciya ne, ko ba haka yake ba? Ta yi ta batun shi, in dai ya nuna mai tausayi ne, ya batta da ɗakin ta. In ta cika idda, miji aure ta su zauna ɗakin. In dai mumini ne ko ɗakin ta, ban mata ɗakin ta. In ta samu miji ya ɗaura aure ta zauna nan, shine kai abin da ya fi.
Assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, mutum ne ya rasu, da ya rasu ya bar kuɗi, sai aka bar kuɗin a hannun mahaifiyarsa, kuma sai uzuri ya zo sai ta kashe kuɗin. To malam, ya hukuncin yake?
To in dai bata ba da kuɗin ba, da sallar ta da azumin Ramadan da koyi shi za a kwashe a ba marayu ta wuce wuta. Ba ma na aka bata ba. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati, ko ba haka yake ba? Amma inda yanzu wanda ya ci kuɗin nan uban yaran ne, to ko lahira ba a bashi, ba a ce mai gwamma. Tun da ta ci wannan kuɗi, shawara na, iyan in sun fara girma, sun kai shekara 17 bakwai, ta zauna da su. To babanku da ya bar duniya fa an bar kuɗi miliyan kaza, kuma wallahi ni aka ba, lalura ta sa na kashe, kun yafe mini? Kun fahimce ni ko? Idan ɗiyan suka ce sun yahe mata, shi kenan kawai. Dama kuɗin marayu ana son zaman lahiya yake da su, fili ake saye. Da an baka ajiyan kuɗin marayu, je ka sayi fili ka aje. In sun girma a sai da hilin a basu kuɗi. Amma in ka aje kuɗin marayu hannunka, akwai matsala. Kun fahimta? An baki ajiyan kuɗin marayu miliyan 1, sai ɓarawo ya ɗauke, ba ruwan maraye naki ɓarawo ya ɗauke.
An baki ajiyar miliyan 1, sai gobara ta ƙone kuɗin, ba ruwan ya baraye, kuɗin ki gobara ta ƙone. Kun fahimce ni? Amma idan aka sayi fili aka bar shi, gobara na iya ƙone shi? To ana sayan fili ne a aje saboda idan yaro ya girma don a bashi. Zaka yana ba ta shawara ta ma daina faɗa wa mutane yanzu, ta zauna da ɗiyanta suna da wayo, ta roƙi arziki, suna yaye mata, shi kenan. Allah kuma ya yafe muna.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, wani addu'a ya kamata macen da mijinta yake cutar da ita, yana yawan zagin iyayenta kuma baya son gaskiya, ko da laluran ya kai wajen iyaye? Dan Allah a gaya mini addu'an da ya kamata na dinga yi.
Addu'ar da za ta rinka yi idan ta kare sallah, sai ta rinka cewa: Allahumma inni as'aluka ya Allah bi anni ashhadu annaka anta Allah الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Annabi ya tabbatar duk kai wannan addu'a ka roƙi Allah, sai Allah ya karɓa. Ni na fi shekara 10 ina takama da ita. In dai ka yarda da magana Annabi, la yantiqu anil hawa, in tana wannan ta roƙi Allah, Allah zai kawo mata sauƙi insha Allah.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu malam, wani dan uwana ne ba shi da lafiya, sai aka ce jifa aka yi mashi, saboda an yi gwaji ba a ga ciwo ba, saboda hakan ya tashi ya bar garin Mina. To malam, tashi da yayi babu laifi?
To shawara na irin shi wannan, in ya faru kawai ga mana cikin damana, in jifa ne sai a tara ruwan sama. Ba ana yin sihiri ba kenan, sai a tara ruwan sama. In an tara ruwan sama, abinda za a yi mai sauƙi ne: a karanta Ayatul Kursiyu bakwai, Amanar Rasulu guda bakwai, a karanta Iza Ja'a Nasrullahi guda bakwai, a karanta Qul Ya Ayyuhal Kafirun guda bakwai, Qul Huwallahu uku, Falaki uku, Nasu uku, Fatiha guda bakwai, su kenan. To idan yana shan wayannan ruwan, ya ɗauka san omo ɗaya ne yana wanke farin kaya, haka yake lalata wannan sirri. Ko da an turbuɗe shi wani wuri ne, ba wai ya sha ba, zai wargaje. Kun fahimta? To wani lokaci ko ba jifa ba ne, idan musifa ta zo kai ka takar Allah, wa ma asabatkum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Ko in dai sihiri ne, don Allah ya ji ayi wannan, ko ina ne a gaya mai duk garin da ya koma ya samu ruwan sama ya tara yi wannan, zai samu sauƙi. In ma yanayin bai da lahiya a jikin shi ne yake damuwa, yana iya samun wuri inda ba bayi ban ya toho wannan yayi wanka da su ya sha, yayi wanka ya sha, zai wuce insha Allah.
Lokaci guda zai sha?
Eh, lokaci ne da ya sha sai ya wanka da sauran.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya ne akan yanka. Mace ce ta haihu, mijin bai samu ya siya mata rago ba har sai da yaro ya kai wata 2. Sai uwar ta ce za ta yi kiwon shi, ba za ta yanka ba. Dan shin malam ya halatta? Wata kuma ta ce ya ba ta kuɗin domin ta zuba jari da shi. Malam, shin ya halatta?
Tana ganin wannan kamar mahaukaciya ce. To yanzu dai misali ni ba Sakkwace ne. An gane? Ni yadda na san mu Sakkwatawa, idan har baka yi sunan nan ba, to ba za ku taɓa zauna lahiya da matanka ba. Don tana ganin yaron nan shege ne, ita da ce ma yaron ta shege, bari ta sai da kayan ɗaki ta sau a yanka mai. To ya za a ce ba a yanka ba? An samu, Allah ya ce a yanka. Sannan ki ce ke kina so a bar miki kuɗin ke jari, to ai ba ta da hankali. Ko ba haka yake ba? Yanzu idan yaron ga ya tashi ya girma ya ji labarin ga bai ganin mutuncin uwan. Ta yi kuskure, kuma shi uban idan ya bata shi ma bai da hankali. Ya sawo kawai ragon a yanka. Kun fahimta? Ko wai da ake cewa idan yaro ya kai shekara 7, shekara 10, aka yanka aka yi suna, wai haramun ne ya ci naman, ba aya ba hadisi. Wai kada ya ci naman haihuwar shi, ba wani aya ba hadisi. Ai kaman walima ne, ba lokaci ya wuce ba. To gaskiyar magana, insha Allah kada ya bata kuɗi, ya je ya sawo ragon shi ko tunkiya Allah hore mai ya sau a yanka a yi walima, shi kenan. Amma kada ya bata.
Assalamu alaikum malam. Ina da matsalan kunni ne, bai yi ruwa ba sai wani abu yake yi kamar da kumfa a ciki. A ciki yake fita, mai ya kamata in yi malam?
Shawara na wannan ciwon daji ne, shi na san yana haka. Domin ciwon daji yana da alaka da aljannu. Shi yasa Annabi ya ba da sharadi ɗaya. Idan cikin gida ne za a kwanta a dare, rijiya a kama ta a kulle. Idan akwai duran yana buɗe, a rufe bakin shi, in ji Annabi.
Idan randa ne a ruhe. Akwai wani gari ba mu san inda aljannu ke samu ba, sai shigo gidanku, in suka jinki garin nan suka zuba a duran ko a rijiya, duk wanda ya sha sai ciwon daji ya kama shi. Kuma garin kala biyu ne, akwai na ciwon daji, akwai na kansa da ke kawo mata a nono. Shi yasa Annabi ya ce in dare yayi a yi a rufe. To wannan ina ganin in dai kunnen na ciwo, shawara na ciwon daji ne. Kuma ciwon daji yanzu ana sa magani suna nan kala kala. Akwai hannu, ina ganin ta san iccen hannu yana magani sosai. Wani icce zaka ji na kanshin turare. Idan ta sako wannan iccen ta jika, idan ta jika ya jika, sai ta rinka sha, in Allah ya so za ta samu sauƙi. Hannu, sunan iccen hannu. Hannu ba hannu ba, hannu icce ne. Za ga da ka zo kusa ka jana kanshin turare insha Allah. Amma kuma in tana ganin ba shi ba ne, in dai ta bi a shawara na, to ittifaqun na malamai babu suran da ya kai suratul Fatiha magani. A dan saurara da Allah. Fatiha, babu suran da ya kai Fatiha magani. Shawara na, ta samu ruwan Zamzam da karanta Fatihar su bakwai a ruwa, ta rinka sha tana shafawa wajen, insha Allah.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Don Allah malam, menene maganin namiji mai jinini da kuma yawan kai ƙara wurin mutane?
To irin wannan dai kawai sai mu ce abin da ke dawa shi ya talauci. Ko ba haka yake ba? Ina namiji ya ga lokacin jiniri yana da aikin yi? Ko ba ina ganin ɗiyan shi ba su da yawa. Duk namiji mai wayo bai ɗaukan sirrin matan shi ya kai ma wasu. Shi yasa duk mace mai wayo sai a ce ai ga ta nan wawo ya doluwa, saboda in tana da wayo duk waɗanda suka yi ba a ji gidansu ba ta gaya ma kowa. Don duk lokacin da mace ta ɗauki waya ta ce kin ji momi ya ce mini kaza, mutuncin mijinta in ya kai 100 yanzu ya dawo 10, maman ba ta ganin mutuncin shi har abada. Amma in kin yi shiru ki take duk ku yi faɗan ko kin yi hawaye ne ba wanda ya sani, to mutuncin mijinki zai ɗauke. Kun fahimce ni kuwa? Ba a kai ƙara gida, balle namiji ya ɗauki ƙara yana zuwa yana gaya ma wasu. To shawara na kawai, me za ta yi? Ta kai ta taimaka wa namijin da addu'a. Ga kuma addu'an da za ta yi. Cikin sunan Allah ɗari ba ɗaya akwai suna guda bakwai, su ake ce ma ismullahi azim, sunan Allah mafi girma, wanda in ka karanta su ka roƙi Allah zai karɓa. Idan ta yi sallah ta sa goshi kada ta ce subhana rabbiyal a'la akalla su uku, sai ta ce ya Allahu ya Rahmanu ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum ya zal jalali wal ikram bi rahmatika astaghisu Allahumma ansurhu. In tana wannan, Allah su zai dawo normal. Ta fara yin wanga da Allah daga yau. Ta Allah ya taimake mu. So an ce shikenan ko?
Alhamdulillah. Muna masu mika godiyarmu ga Allah Ubangiji wanda ya sa aka soma taron nan da bismillah kuma muka gan ƙarshen shi da hamdala. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Hanyar malam da ya biyo yana da nisa. To Allah maishe shi gidansa lafiya. Da shi da iyalinsa dai Allah kara musu lafiya. Allah sa kuma abin dan abin da malam ya samu ya karantar da mu, saƙon da ya aiwatar muna, to Allah sa mu yi da tarayya a cikin lada. Kowa ya ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, amfanin karatu aiki da shi, ko na duniya ne ko na lahira ne. Idan ka yi karatu ba ka yi aiki da shi ba, bai da amfani. Domin muhimmancin abin da malam ya zo ya isa mana da sako ne, muka bar ayyukanmu da komai mu muka zo. To mu yi ƙoƙari, dan sako da muka ɗauka ɗaya biyu, kowa ya je yi ƙoƙarin aiwatar da shi, Allah zai ba mu lada baki ɗaya. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kara ma malam azaka, Allah kara ma malam fahimta. Kuma kiraye kiraye da gayyace gayyace da ake yi masu malam, domin gaskiya duk malami bai da lokacin kansa. Yanzu ba mamaki yana barin nan ko ba a gayyace shi wani wuri ba, wallahi yana shiga gida zai sallama, wani zai sallama masa. Yana da nashi matsala, yana da nashi lalura, wallahi sai wani ya kawo nashi laluran ya cuta masa. To malamai duk haka suke. To matan su kuma Allah saka musu da alheri, don matan malam ba ki da haƙuri, ba ki zama da malam, saboda wani lokaci ba za ki gane ma malam ba, musamman ke zama mai kishi ne, kina so ko da wani lokaci hankalin malam na wajen ki.
To wani lokaci bai wajen ki, jama'a sun ja shi da wani abin nan. So Allah saka ma malamanmu da alkhairi, Allah ya ba su ikon juriya da abin nan, don su ne magada annabawa. To duk da wainiyan annabawa kuma da manzanni su Allah ya dora ma, Allah ya ba su ikon jurewa ma jarrabobin da ke ciki. Kuma kun ji karatun da malam ya karantar da mu. Muna son aljannan Firdausi, inda su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman sun je yaki, sun yi ƙoƙarin gwagwarmaya, musulunci ta kahu. Mu kuwa ba mu yi ba, sai dai mu yi sallace-sallace mu, mu yi wasu abubuwa dai na su sadar da zumunci da sadaka wanda babu yin shi ma yadda shari'a ya kamata. Amma muna son aljannar Firdausi. Yana daga cikin hikima haka Ubangiji ke jefo mana da jarrabobi ta hanyoyi daban-daban domin a samu mizanin mu ma yayi nauyi kamar na su Sayyidina Umar da su abin nan. Ya so Ubangiji ya danka ma aljanna tare. Allah ya sa mu amfana da abin da malam ya karanta da mu. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi daidai, Allah ba mu lada. Kuma waɗanda suka shirya wannan karatun, Allah ba su iko nan da wasu wata 3 ko 4 a koma shirya wata haka nan, a gayyaci malam ya zo ya samu isasshen lokaci in ya so a aiwatar da duk wani abin da za a aiwatar. Kuma malam ya ce a bashi topic, ya fi jin daɗin haka. To Allah ka taimake mu da taimakon ka. To malam ya kamata a
To, za mu yi addu'a. Duk wani mai buƙata sai ya tawassuli mu sanya Allah ya biya mai buƙata. Abinda muke jin tsoro kuma Allah ya kare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم ارزقنا بالشهادة عند موتنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنك عفو غفور كريم شكور حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم ارزقنا بالصحة والعافية. اللهم ارزقنا بالصحة والعافية. اللهم ارزق أهلنا بالصحة والعافية. اللهم توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر آباءنا وأمهاتنا وعلماءنا وسائر المسلمين الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انصرنا على أعدائنا في كل مكان. اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا. اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا حول ولا قوة إلا بالله.
To ko kuma kowa ya ƙoƙari Allah.